To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Musulmi 'yan Rohingya sama da 18,000 sun tsere zuwa Bangladesh daga Myanmar a 'yan kwanakin nan saboda tashin hankali. A Tanzania, rikicin filaye na daɗa kamari tsakanin gwamnati da al'umman Masai. 'Yan Masai ɗin sun ce ba gudu ba ja da baya. Tattalin arzikin Somaliland na daɗa haɓaka bayan yaƙin basasa. To sai dai ba kowa ne ke gani a ƙasa ba. Ofishin hukuma mai kula da ƙaurar jama'a a duniya da ke Bangladesh ya shaidawa BBC cewa musulmin Rohingya fiye da 18,000 ne suka tsere zuwa can daga makwabciyar jihar Rakhine a Myanmar a ƙasa da mako guda. An kuma yi amanna cewa wasu dubban sun rasa nayi a wani yanki da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Nasidi Adamu Yahaya.
Waɗannan mutanen sun zo nan ne a cikin duhun dare, sun tsallake kogin Naf a cikin ƙananan kwale-kwale, to amma masu gadin kan iyakar Bangladesh sun kama su. Dukkaninsu suna cike da tunanin muguwar akubar da suka gani na ƙona gidaje da rasa dangi.
Suna ta harbin mu ba tare da wani dalili ba, suna ƙona mana gidaje a kowace rana. Ana rufe waɗanda ba sa iya tserewa a cikin gidaje, sannan a cinna waɗannan gidaje wuta.
Idan muka koma za su kashe mu. Jiya soja sun harbi wani kwale-kwale ya nutse. Kwale-kwalen na ɗauke da tsofaffin mata da ƙananan yara. Ba za mu iya komawa ba.
To amma duk da yake sun samu damar kaiwa gaɓar teku a Bangladesh, ba za su iya daɗewa ba. Masu gadin kan iyaka sun ce an ba su ƙwararan umarni kar su bar duk wani ɗan Myanmar a cikin ƙasar. Don haka za a mayar da mutanen da faɗuwar dare.
Faɗin kogi a nan kaɗan ya ɗara wuraren da ke arewaci, don haka galibi a arewa suna yin ƙoƙarin shiga ta kwale-kwale, a nan ma haka.
Tashin hankalin na Myanmar da kuma kwararar 'yan Rohingya ya kasance wani yanayi da mutanen a birnin Cox's Bazar na Bangladesh suka saba da shi. 'Yan Rohingya sun kwashe shekaru suna zowa nan domin tserewa tashin hankali. A bara irin wannan farmaki da dakarun tsaron Myanmar suka kai ya sa 'yan Rohingya fiye da 70,000 samun mafaka a Bangladesh. Har yanzu kusan dukkaninsu na zama a nan. Ko da a yanzu duk da hanin da ke akwai, dubban 'yan Rohingya na samun halin shiga kuma suna zama a sansanonin da ba na hukuma ba a Cox's Bazar. Kamar yadda gwamnatin Bangladesh ta ce, ƙasar na ɗaukar nauyin 'yan Rohingya fiye da 500,000 da ke zaune ba bisa ƙa'ida ba.
To idan kuna so, akwai wasu bayanan akan wannan labarin na musulmin Rohingya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Rikicin hilaye tsakanin gwamnatin Tanzania da al'ummar Masai a arewacin ƙasar ya ɗauki wani sabon salo. Gwamnatin tana so ta kwashe 'yan Masai ɗin daga ƙasarsu ta gado wadda ta yi iyaka da gandun dajin Serengeti. To amma 'yan Masai ɗin sun ce sai dai a kashe tsohuwa kan daddawata. Ga Ahmed Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
An ƙone gine-ginen ƙurmus. Waɗannan iyalan sun rasa komai bayan da hukumomi suka zo da dare suka ƙone masu gida da duk abin da ke ciki. Sun kashe dare a kan wannan dutsen.
Abin ya shafe mu ainun, ba abin da aka bar mana, ba mu san inda wasu daga cikin dabbobinmu suka yi ba, ba mu da matsuguni.
Sauran iyalai da yawa ma irin haka ya shafe su. Hukumomin ƙauyen sun ce iyalai fiye da 500 ne aka raba da gidajensu, sannan ɗaruruwan dabbobinsu sun ɓata. Musabbabin wannan rikici dai shine wani fili mai faɗin murabba'in kilomita 1,500 da gwamnati ta ce yana da muhimmanci ga alkinta muhalli da yawon buɗe ido.
Wannan yanki yana da muhimmanci wajen samar da ruwa da ke kaiwa cikin kogin da ke samar da kashi 60 cikin 100 na ruwan da namun daji ke amfani da su a dajin gwamna na Serengeti. Yanki ne na kiwon manya da ƙananan namun daji.
'Yan Masai a ɓangare guda sun yi kirarin wannan fili ne da suka gada, kuma sun ƙudiri aniyar su mutu wajen kare shi.
Mun ƙudiri mu mutu saboda ba mu da wani wuri da za mu je. Ina za mu? Kuma ba mu da wata ƙasar da za mu gudu mu je. Ba mu san wani wuri ba.
Wannan taro ya yanke shawarar bai ɗaya, wato gwagwarmayar sai abin da hali ya yi.
'Yan Masai sun kaɗu har ma suna tunanin koya Allah wannan hukunci ne na zunuban da suka yi wa mahaliccinsu, don haka suke addu'ar neman gafara. 'Yan watannin da suka wuce, Firaminista Kasim Majaliwa ya kafa wani kwamiti da zai binciki takaddamar, to amma har yanzu ba a fitar da rahoto kansa ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mahaukaciyar guguwa Harvey mai tahe da ruwa ta kuma kaɗa a jihar Louisiana ta Amurka bayan mummunar ɓannar da ta haddasa a jihar Texas. A 'yan kwanakin nan mutane fiye da 20 ne suka hallaka a ambaliyar ruwan, kuma wasu kusan 200,000 sun nemi taimako daga hukumomi. Ana ji za a ci gaba da samun ambaliyar. An ɗaure wasu magoya bayan 'yan adawa ƙasar Togo su 15 bisa zargin tada ƙayar baya da kuma lalata dukiyar gwamnati. Suna daga cikin tarin mutanen da aka kama a kwanan nan yayin zanga-zangar nuna ƙyamar gwamnati. 'Yan adawa suna son a takaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa don hana shugaba Faure Gnassingbé sake tsayawa takara. Al'ummar musulmi kimanin miliyan 2 sun fara aikin hajjin bana. Mahukuntan Saudiya sun ce kawo yanzu sun hana wasu mutanen wajejen 400,000 yin aikin hajjin. Saudiya dai tana ba da lasisi ga masu ibada domin yin rigakafin cunkoson jama'a. To amma wasu ƙungiyoyi na yin fataucin jama'a ta bayan fage. Shekaru 20 da suka wuce birnin Hargeisa na jamhuriyar Somaliland kusan ya zama kufai saboda sakamakon yaƙin basasa a Somaliyar. To amma a yanzu an sake gina birnin kamar ba shi ba, kuma tattalin arzikinsa yana bunƙasa. To sai dai kamar yadda za ku gani a cikin wannan rahoton na Alhaji Joru Kulbali, ba kowa ne ke cin gajiyar ci gaban da aka samu ba.
Hargeisa na ɗaya daga cikin biranen da suka fi kwanciyar hankali da bunƙasa cikin sauri a yankin kusurwar gabashin Afirka. A wannan lokaci na shekara 'yan Somaliya da dama na zuwa birnin domin hutu. Tattalin arzikin birnin yana haɓaka saboda ƙananan 'yan kasuwa na zuba jari, kuma galibinsu sun koma gida ne daga ƙasashen ƙetare.
Na shafe shekara 28 a ƙasar Holland. Ban jima da dawowa gida ba, kuma har na fara harkokin kasuwanci biyu. Akwai babbar dama ta yin kasuwanci a nan da samun kuɗaɗe masu yawa.
Sai dai galibin harkokin kasuwancin sun fi biyan bukatun jama'ar da ke zuwa gida ne domin hutu. Alal misali, a wannan gidan shan shayi na Italiya ana sayar da kek da kofin shayi guda haɗe da nonon raƙumi a kan ƙasar da dalar Amurka 10. Alhali kuwa albashin ma'aikacin Somaliya galibi bai zarta dala 40 a wata ba. Birnin Hargeisa kuma na fama da mummunar matsalar hauhawan farashin kayayyaki.
A halin yanzu ana canza dala Amurka 100 a kan shillings na Somaliland 950,000. Darajar kuɗinmu ta ragu da kusan kashi 1 cikin 3 tun bayan da aka hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje. Yanzu an ɗage hannun, amma har yanzu al'amura ba su canza ba.
Shekaru 24 da suka wuce dai yaƙin basasa na Somaliya ya yi kace-kace da Hargeisa, amma yanzu birnin ya ci gaba sosai. Sai dai galibin mazaunansa ba sa cin gajiyar bunƙasar tattalin arzikin da birnin ya samu.
To a ɓangaren wasanni kuma ana ta kai kawo a kasuwar 'yan ƙwallo a Premier League yayin da kasuwar ke shirin tashi a gobe. A yanzu Liverpool ta amince ta zuba dala miliyan 51 akan ɗan wasan tsakiyar Arsenal Alex Oxlade-Chamberlain. Tun farko ya iya koma Chelsea bayan an kitse cinikinsa. A gasar tennis ta US Open kuma Maria Sharapova da Venus Williams da Joe Wilfried Tsonga dukansu za su kara a zagaye na biyu a yau. Roger Federer da Rafael Nadal su ma sun kai zagaye na biyun. Da ƙyar Federer ya samu ya doke Frances Tiafoe, wani matashi ba Amurki. Yayin da shi kuma Nadal ya samu galaba akan Dusan Lajovic ɗan Sabiya. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.